Kowanne allazi akwai nashi amanu. Amma wai in ji masana suka ce amma banda allazi na kafar da kuma. Idan wani rikicin zazzaɓi ko masassara ko nau'in cuta rikice a nan Kanon Dabo, ƙarshen zance ƙurunƙus sai a ce a tafi asibitin Murtala Specialist. Hakanan kuma a gefe ɗaya idan ana buƙatar harkar sufuri ta jirgin sama ta rikice, ana buƙatar a tafi national ko international, sai a ce a tafi Murtala Muhammad Airport. Idan Marsandi ta rikice a faɗin tarayyar Afirka ko Najeriya nan gida aka saya za a yi da ita, ƙarshen zance melting point in ji bature, sai a ce a tafi garejin Murtala. Murtala da nasara ya gama ƙera Marsandi raba ta nahiya nahiya a faɗin duniya, wasu aka tura Asiya, wasu aka tura Afirka, wasu aka tura yankin Turai, wasu kuma aka yanka ɓangaren daular Larabawa. Wata rana da bature izo ran gadin ganin abin da ya kera a Afirka, sai ce bara izo Najeriya Kano ya gaya abin yake. Da ya zo Kano ya tarar da akwai mota irin Marsandi kala daban-daban, wata ta ci gearbox, wata ta ci inji, wata ba injin ne mutu gaba ɗaya ba, amma dai ya kasa zama normal, in ji bature. Bature da bakin sai tambaya ce me addubara, mu muka kera mota amma kuma mun zo Afirka mota ta gagare mu. Sai aka ce to a garzaya a tafi wajen Murtala. Murtalan da muke magana a kai shine wanda ya taɓa gyara mota aka bashi mota a matsayin gyaran mota. Ko ya abin yake? Bara ku ji waƙa daga bakin mai ita.
Akwai ni bana mantawa, akwai wanda na yau gyaran marsandi, motar ta ci kuɗi, ta ci kuɗi, don saboda jin daɗi ya rasa ma me zai mun, mota ya ban kyauta su kutum.
Da farko dai za mu so mu ji suna.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Alhaji Murtala Yakubu.
Alhaji Murtala ko me wace harka?
A mu dai tunda muka taso a sana'ar gyaran marsandi muke. Da kaike ni Alhaji Murtala ni an haife ni a Sharaɗa. A nan ne makaranta primary, secondary, har Allah ya sa dai ba mu ci gaba ba, muka je IBB wajen Alhaji Rufa'i muka koyi gyaran marsandi. Mu shi ne dai gaskiya ubanmu mai gidanmu gaskiya. Daga nan kuma aka fara sana'an nan har Allah ya sa mu ma muka yi namu.
To akalla kawo zuwa yanzu shekara Kano kana wannan harka ta gyaran marsandi?
Gaskiya shekara da na fara kafin nima a yayi ne na buɗe nawa zan kai shekara 20 zuwa shekara 25 a taƙaice.
To kawo zuwa yanzu ana cewa da ba dan mai koyo da gwani ya ƙare, akalla ka koya mutum nawa?
Kai kai kai. Ai an koya musu wallahi. Ni da a ce da tallafi, da a ce da tallafi na gwamnati, gwamnati ma za ta iya kawo min ɗalibai ko matasa don na yaye yara sun fi 100.
Ana maganar cewa sau da dama akan samu daga nan ko ƙasashen ƙetare ana samun yanayin da marsandi take gagara gyaruwa, amma idan ta zo nan gurin sai ga an gyara ta. Akwai wata marsandi da aka taɓa kawo nan gurin ta gyaruwa?
Gaskiya babu, gaskiya babu. Don dai gaskiya motocin ma da za a ɗauko su daga Nijar a sako su a mota, daga Maiduguri, daga Ghana, daga Kamaru a sako su a mota, da yadda Allah an aka kawo su, in Allah yadda za mu gyara musu, mu saita musu cikin farin ciki da godiya. Dan akwai ni bana mantawa, akwai wanda na yau gyaran marsandi, motar ta ci kuɗi, ta ci kuɗi, don saboda jin daɗi ya rasa ma me zai mun, mota ya ban kyauta su kutum.
Hakanan kuma Murtala kamar yadda faɗa da bakinsa ya zaga ƙasa daban-daban domin gyaran mota, wasu kuma ya je a dalilin gyaran mota.
Gaskiya inda na je a ƙasashe, ni ka san ni tsakani da Allah, ni inda na fi zuwa Saudiya. Saudiya in dai ba mu bi ta Egypt ba ko mu bi ta Ethiopia ko mu bi ta mun hau jirgi dai Dubai dai ne so ɗaya na taɓa zuwa Dubai. Amma akan haka gyara kaga su Kamaru, Niger, su Ghana caji ba inda ban je ba na yi gyaran mota. Ƙasashen mu ko na Najeriya inda ban je ba Lagos ne kawai, ni he dai Lagos mu je mu so kai, amma duk In dai gyaran mota ne, kaga lokacin da Marsandi in za a gyaran ta, kowa ya zo Kano.
A cikin jihohin Najeriya ke.
Lokacin ba waya ma, he dai a zo wajen mai gidanmu kawai za a ɗauke mu, wani sa'in mai kwana 5, wani sa'in mai sati, Marsandi irin ta dama. Mu tun da Allah ya hore mana, kaga mu motocin da muka yi, amma yanzu motoci masu kwamfuta na masu na'urori, wata za mu jona mata na'ura, wata ma ba mun jona mata na'ura ma za a gane meye.
Da haka ne muke ganin cewa duk wata mota mai ƙera Marsandi, ko yanzu yanzu nan aka ƙera ta, in dai ta fito ta fara motsa a duniya, a kawo ta garejin Injiniya Murtala. Daga nan ƙurunƙus zance ya ƙare, domin namu ya isa aiki.
In dai ka zo da marsandinka, in dai marsandinka da daga kan 2020 ko ma ko yanzu aka yi ta, in Allah da za mu gyara ta.
Ana magana cewa Marsandi shi mota ce, akwai wacce idan giya ta rikice za a sa kan gagar kundila, sai ga an kara ita faɗin ƙasar nan ta ƙi tashi. Akwai wata mota da aka taɓa kawo garejin nan saboda rikicin giya boss ta gagara tashi?
Gaskiya babu, gaskiya babu. Wadda tafi waye shi a nemi electric, wannan ita ce mai aiki da wuta, to ita mun fi iya gyaran ta ma. Ya alhamdulillah, alhamdulillah, ba abin da za mu ce da Allah ya godiya. Nasarori, nasarori akan harkan nan, an samu nasarori gaskiya ba su irgu ba. Duk abin da mutum yake a sana'a ya samu nasara. Ni kaga dai a ƙarancin shekaruna, ni inda nake gode Allah ma, ni akwai lokacin da na ƙayyade ni alhamdulillah za mu bawa yara su ma su ci gaba da wannan aiki. Ne Farm Center, in dai ka zo ma Farm Center daidai wajen Marhaba Sinima, in ka taho daga junction nan kafin ka zo Marhaba Sinima daga ɓangaren gabas, za ka ga kai ba ya an gaya ma, za ka ga Marsandi a bakin gate.
Ya kamata ka cika a garin Kano, domin ba akwai inda ba.
A garin Kano, a garin Kano, eh.
Sai kuma lambar waya.
Lambar waya ta 080 360 11 guda uku 42.
Masha Allah. A jama'a, kun ji da ta zanta ta kasance tsakaninmu da Alhaji Murtala, injiniya ƙwararre a gyaran Marsandi, wanda Bature da ya gama kera Marsandi a Germany ya turo ta Afirka, sai ya ida cewa to tun da ya turo ta Afirka sun yi handing over da Injiniya Murtala, saboda akwai abin da mai yashi kanshi baturen da ya kera ta ka iya gagararsa. Shi yasa a Kano in abin gagara ga lafiyar ɗan adam sai a ce a tafi asibitin Murtala Specialist Hospital. Haka Marsandi in ta gagara sai a ce a taho asibitin Marsandi na Murtala da ke a nan Farm Center. Kuma kun ji lambar wayarsa da komai da komai ga masu buƙata. Nake cewa na baku kalau.